To fa, labarin fa da ke yawo shine wai an ce Dino Melaye ya ce sai ya ɓatar da Rarara idan har Rarara ya kuskure ya waƙa ya faɗa masa baƙar magana ko ya zage shi. Wannan magana da take yawo ta janyo cece kuce da yawa a social media. Wasu mutanen suna ganin da cewa fa za a ga ƙarshen ƙarya da kuma rashin kunyar Rarara. Domin kura ta san gidan bai babban sanda, daman ya saba ya waƙa ya taɓo wancan ya gaya masa baƙar magana ya shagube ya habaici, to shi Dino Melaye ya zo ya kafa layi ya ce ba a isa ba. Wasu mutanen kuwa gani suke Dino Melaye ya yi wannan maganar ne domin ya sa Rarara ya waƙa a kan shi domin ya yi suna. Domin kowa ya san irin baiwar da Allah ya wa Rarara ta iya waƙa da sarrafa kalamai. Sannan kuma bugu da ƙari ya iya kiɗa kuma ana son waƙar shi. Wasu kuma mutane suna ganin da cewa fa Dino Melaye fa ba abin da ya fi Rarara a halin yanzu, ba abin da ya isa wa Rarara a halin yanzu. Rarara ke da mulki a Najeriya, shi ko Dino Melaye bai da mulkin komai in banda na kamfen ɗin Baba Atiku. Dina dai na duba na dubo ban ga wai inda wani abu da yake tabbatar da cewa Dino Melaye ne ya faɗi wannan magana ba. Amma mutane da yawa fa suna cewa Rarara ya kamata ya ɗauki hukunci akan wannan magana. To abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa Dino Melaye da yayi sanata a Najeriya zai iya wa Rarara abin da ya ga dama, ko kuma a Rarara ya fi ƙarfin a masa abin da aka ga dama? Wasu ma suna ganin da cewa Dino Melaye bai kai matsayin da Rarara zai masa waƙa ba. Amma shin kuna ganin da cewa Dino Melaye ya yi wannan magana ne domin Rarara ya masa waƙa ya yi suna? Ko kuwa dai me ra'ayinku? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.